A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai suna Tafarkin Gaskiya, wanda ni Adam Umar Yakasai nake gabatarwa. A yau za mu tattauna kasancewar wannan wata da muke ciki na Ramadana, kusan mun ci kashi biyu a ciki, za mu shiga goma ta ƙarshe. To za mu ɗauki ita kanta goman ƙarshen mu tattauna wani abu dangane da ita. Kafin haka, akwai watanni guda uku da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya zaɓi goma goma a cikinsu, wanda watannin masu girma ne da daraja da martaba, amma sai aka ware goma da suke cikinsu ya zama suna da maziyya na falala a cikinsu. Wanda daga ciki na farko akwai watan Zulhijja. Watan Zulhajji baki ɗayansa wata ne mai daraja mai falala, amma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ɗauki gomansa ta farko sai aka ce ta fi kowacce girma da daraja, wanda har aya Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya saukar a kan wannan goman. Ubangiji ya rantsuwa da su ma, inda yake cewa wal fajr wa layalin ashir. Ubangiji yake rantsewa da alfijir da kuma layalin ashir, su ne darare guda 10 na farkon watan Zulhijja, wanda har a cikin wannan watan Zulhijja akwai azumin Arfa da ake, wanda Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa wannan azumi na Arfa duk wanda ya yi shi ana kankare masa zunubi na shekara 2, tunda ya ce man sama yawma arafata gufira lahu sanatan khalfahu wa sanatan amamahu. Duk wanda ya azumci ranar Arfa za a gafarta masa zunubin bayansa da zunubi na gaban shekara. Wannan goma a cikin Zulhijja kenan. Sai goman da Ubangiji ya ƙara zaɓa ita ce goman da take cikin Almuharram. Shi ma a ciki sai aka zaɓi goma ta farko, shi ne a rana ta goman ake cewa Ashura, ranar Ashura, wanda shi ma aka so a azumce shi, wanda a ciki Ma'aiki yake faɗa man sama yawma ashura'a gufira lahu sanatan. Duk wanda ya azumin Ashura an gafarta mai zunubin shekara guda ɗaya. Wanda Ma'aiki ya zo ya tarar da Yahudawa suna azumi 9 ga wata Tasu'a, ya tambaye su me yasa kuke yi? Sai suka ce ai ranar aka tseratar da Annabi Musa. Sai Ma'aiki ya ce ai nahnu ahaqqu bi Musa minkum, mu ne mafiya cancanta daga Annabi Musa daga gare ku, mu ya fi cancanta mu yi. Saboda haka sai Ma'aiki ya ce in shekara ta kewayo zan azumci ranar 9 ga wata kuma na azumci 10. Saboda haka kafin shekara kuma Ma'aiki ya yi wafati. To shi ma wannan an zaɓi wannan kwanakin. Sai wata na uku shi ne watan Ramadan, shi ne watan da muke ciki. Kamar yadda muka faɗa, shi kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki sai ya zaɓi goman ƙarshe, baki ɗayansa wata ne mai falala, mai daraja, mai martaba. Kamar yadda mun faɗa ma a baya, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa awwaluhu rahmatun wa wasatuhu maghfiratun wa akhiruhu itqun minan nar. Farkonsa rahama, tsakiyarsa gafara, ƙarshensa shine goman ƙarshe itqun minan nar, ‘yanci daga wuta zuwa aljanna. Saboda haka wannan goma da za mu shiga ta Ramadan, goma ce ta ƙarshe, goma ce da ya kamata duk wanda ma bai zage dantse ba ya tashi ya zage dantse a cikinsa wajen bauta wa Ubangiji, wajen duk abin da ya kamata na alkhairi. A ce idan mutum ya saba abu kaza a baya, in ya zo ya ruɓanya, ba kamar yadda mu muke ba. Za a fara azumi ana ta ibada, ana ta ibada, ana ta ibada, amma ana tafiya ana ja da baya. Maimakon so ake mutum watan yana tafiya yana ƙarawa, amma mu sai mu dinga ja da baya. To lallai wannan goma kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu yi ƙoƙari mu ga mun ribace ta.
Saboda Ubangiji ya ƙunshi abubuwa da yawa a cikin wannan goma wanda za mu zo mu faɗa. Daga ciki akwai Lailatul Qadari, yana cikin wannan goma. Akwai itikafi da ake, yana cikin wannan goma. Abubuwa ‘'yanci da ake ‘yanta mutane. Saboda haka yana da kyau mu yi ƙoƙari mu ga mun ribace shi. Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Addini na, addini na, addini na, addinin Musulunci. A shirin Tafarki na Gaskiya za ku san mene Musulunci. A shirin Tafarki.